Ina muku maraba izuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata Bamisiriya a Cairo, kashi na 7. Ba zan manta ba, ina gaya muku cewa kawai na ji shayin ya ishe ni, sai na sake tambayarsa bai san waɗanda suke amfani da wajen a da ba. Sai nuna min shi kwata-kwata bai ma san akan me nake magana ba. To na san halin Misirawa, kawai sai na rabu da shi, na ciro kuɗinsa na bashi, na bar masa sauran shayinsa. Na tashi raina a ɓace, na rasa ya zan yi. Na juya, ina juyawa kawai sai na hangi wannan ɗan sandan ya yi ƙuru yana ta kallo na, sai gani ne ya girgiza kai, alamun yana jinjina wa lamarina yana kuma tausaya min. Haka zalika na ga mamaki matuƙa a fuskarsa yayin da ya juya ya tafi ya bar wajen. A daidai wannan lokaci ne sai na fara tunanin anya lafiya na kuwa, ko dai na fara samun taɓuwa ne. Na kasa gane wannan al'amari ko na misƙala zarratin, amma duk da haka ina ji kuma a wani sashe na zuciyata cewa lallai wannan abu ya auku, kuma tabbas wannan yarinya akwai ta. Haka zalika ina cike da yaƙinin cewa wata rana dole za mu sake haɗuwa, saboda ni na san iya addu'an da na yi, kuma na san cewa lallai shakka babu Ubangiji maji roƙon bayinsa ne. Na san lokaci ne kawai bai yi ba na tabbatuwar karɓar addu'ata. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya ƙara min jin yaƙinin cewa zan sake haɗuwa da wannan yarinya shine ƙarin daɗin santa da nake ji yana ta haɓaka a cikin zuciyata. A wannan rana sammako na yi na fita daga gida, saboda haka ban samu na karya ba. To a dalilin haka ne ya sa na shiga wani gidan abinci da muka saba zuwa da abokaina a kusa da wannan tasha. Su masu wajen masu riga da sun gane mu, a duk lokacin da muka ziyarci wajen ni da abokaina, ba abin da muke cewa a kawo mana sai shinkafa da gasasshiyar kaza. Shi saurayi mai kawo abincin da ganina sai ya yi murmushi ya gyaɗa kai, alamar cewa ya ma san abin da za a kawo min. Saboda haka nan take ya yi magana ga waɗanda suke harhaɗa abincin, ni kuma na ci gaba da jira kafin a kawo min. Kamar da yadda kowa zai yi tsammani, a lokacin ban yi komi ba face tsunduma a cikin zurfin tunani na wannan yarinya, kyan fuskanta da lokacin da muka haɗu da abubuwan da suka wakana tsakanina da ita. Hakan ya sa na samu nishaɗi a cikin zuciyata da kuma annashuwa. Na ji daɗi, sai dai kuma na same ta na kuma rasa ta, ya zan yi? Ƙwaƙwalwata sai maimaito min daidai wajen murmushinta take yi, zuciyata ita ko sai dariya take tana. Ina cikin wannan tunani ne kawai sai na ga giftawar wata daidai ƙofar wannan gidan cin abinci. Nan take na tashi a fusge inda na bi ta da sauri. A daidai wannan lokaci kuma mai kawo abinci ya zo da abinci zai dora mu akan teburi na, sai gani na yi cikin sauri ina fita daga wajen, yana ta kwala min kira akan cewa ga abinci na ya kawo, amma ina ko kula shi ban yi ba. Yayin da na fice, tana tafiya ni kuma ina ta binta a baya a baya, kasancewar ban tabbatar wace ce ba. Jim kaɗan sai ta lura da cewar binta nake yi fa, domin duk kwanar da ta shiga sai ta gani ma na shiga, in ta tsaya sai ta ga na tsaya daga nesa, idan ta ci gaba da tafiya sai ta gani ma na ci gaba da tafiya. Nan take ita wannan baiwar Allah ta tsargu. Saboda haka bata jima ba tafiyarta ta 'yan mata ta koma sauri, daga sauri ta koma sassarfa, daga sassarfa ta koma gudu. To a nan ne ni ma sai na fara binta a guje, tana gudu ni ma ina binta a baya. Mun kasance a haka ta wata 'yar tazara, daga bisani sai ta sauri ta tsallaka titi, ni ma na bita, saura kaɗan mota ta buge ni. Tabbi. Nan take muka ɗauki hankalin jama'a, abin yana ta basu mamaki, suna ta bin mu da kallo, ana ganin mai bakar fata namiji yana bin farar Bamisiriya da gudu akan titi cikin birnin Alkahira. Wannan abu ko ba a faɗa ba an san lallai akwai matsala. Kawai ban yi aune ba sai jin saukar wani abu mai nauyi ne a kaina. Nan take abin ya kayar da ni, na ɗago kai ina kallon wannan yarinya, ita kuma ta tsaya ta juyo ta kalle ni, sai kawai na gama ashe ba ita ba ce. Wannan abu shine kaɗai zan iya tunawa, daga nan kuma ban san inda kaina yake ba. A saiɓance cikin matuƙar dagiya da kokawa da ƙyar na samu na buɗe idanuwa na biyu, yayin da na ganna akan gadon asibiti, ga kuma 'yan sanda biyu a kaina suna kallo na. Farkawa take da wuya, ɗaya daga cikin su sai ya ciro waya ya fita waje yana waya. Daga cikin su biyun babu wanda ya ce mun uffan, haka zalika ni ma ban ce musu komi ba. Bayan kamar mintuna 15 sai wannan ɗan sandan da muka taɓa zuwa muka yi hira da shi a ofishinsa, sai gashi ya shigo cikin ɗakin. Kuma sunan shi wannan ɗan sanda Magdi Gamal, wanda alamu sun nuna, ko kuma dai in ce a tawa fahimtar, wannan yanki gaba ɗaya ƙarƙashin kulawarsa yake. Yayin shigowarsa ɗakin na bi fuskarsa da kallo, inda na lura da bambanci a fuskarsa, kasancewar wannan karo babu wasa ko na misƙalar zaratin a fuskarsa. Ai sai kuwa na nutsu na kama kaina, domin kuwa ban san me zai iya biyowa baya ba. Nan take ya fara yi min faɗa, yana ɗaga murya yana cewa na yi hauka ne, bana da hankali ne, ko dai ma ni mahaukaci ne. A zuciyata na ce ni ma kaina ina da wannan tantamar. Yake tambaya ta kuma ina so na kashe kaina ne? Ni dai ban ce komi ba, inda na saukar da idanuwa na ina kallon ƙasa. Ya gama faɗansa sai na ɗago kai na ce masa yayi haƙuri.
Ni ma kaina na tabbatar da cewa na yi babban kuskure. Ya yi haƙuri. Yana ta huci, ya nemi waje ya zauna. Ya ƙura min ido, ya haɗa hannayensa biyu ta hanyar goye yatsun kowane hannu da na ɗaya hannun. Yayin da kuma manyan yatsun hannaye biyun yake ta gaba da baya da su, alamar yana tunanin ya zai yi da ni. Nan take na shiga firgici. Ko me kuma yanzu na jefa kaina a ciki? Soyayya haka za ta yi min? Haka za ta mai da ni? Dama haka soyayya take? Wayyo Allah.
Ƙarshen fita na bakwai kenan na dogon labarin soyayya ta da wata Bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.